Duk wanda ya yaƙi wanda ya sallah asubahi ko ya nuface sa da cutarwa, matukan wanda ka nufata ɗinnan yayi sallan asubahi a cikin jam'i, to da sannu talabahu Allah, Allah zai dinga neman wannan mutumin wanda ya kashe, wanda ya yaƙi ya kashe wanda ya sallan asubahi a jam'i, to Allah da kanshi zai neme shi hatta ya kubbahu, har sai Allah ya riske shi ya zo ya kifa shi akan fuskansa fi nari jahannama, a cikin wutan jahannama akan fuskansa. Wannan hadisin waye tuna muku? Sheikh Jafar Mahmud Adam. Shi ya zo a farkon tunaninku, amma kakan shi ya kamata ku tuna, Umar bin Al-Khattab radiyallahu an. Ai sai na Umar aka fara yi ma wannan a tarihi a cikin wannan al'umma ko Abu Lu'lu'at al-Majusi ya daba masa wata irin wuka a cikin duhun asubahi, yana limancin sallah asuba. Suka ce sai da suka ji sai na Umar ya wani irin ƙara, tun da suka ji Umar ya ƙara sun san wani abu in wani ne ya wuce hankali. Wuƙa ne mai kamar lauje amma baki biyu da tsini a sama, da ya daɓa masa na Umar a ciki, ya tabbatar ta shiga cikinsa kuma sai ya murɗa, sannan sai ya ja ta fita. Sai na Umar ya tabbatar ba zai sha ba tunda mazaje ne gaban shi, sai shi ma ya caccaka ma kansa kawai, sai ya kashe kanshi a wurin. Kuma asali sai na Umar ne ci su da yaƙi, da aka ci su da yaƙi aka kamo su a kamammun yaƙi. Sai da Umar ya ce tun da shi ya iya ƙera makami kar a kashe shi, a bar shi ya rinka kera musulmi makami suna jihadi da shi, kuma ai ta kiran shi zuwa ga musulunci. Da sai na Umar ya zo sai jawo tarwa, aka ce Abdurrahman ibn Auf ne a bayansa, shi ya ƙarasa sallah. Complaint ɗin farko da sahabbai suka yi shine suka ce wannan ya cuce mu, ya sa mun yi sallah asubahi gajeruwan sallah. Kun ga inda suke ba sallah muhimmanci ko? Complaint ɗinsu na farko shine an yi musu sallah sharp sharp a ranar, su ya cutar da su. Sai na Umar ya ce ku duba wa ya kashe ni. Aka ce Abu Lu'lu'atal Majusi ne. Ya ce na gode ma Allah da ba musulmi ya kashe ni ba. Ya ce dan ba na ƙaunan in je gaban Allah a yi mun hisabi da musulmi. Kun ji imani ko?